Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alai, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shirin da muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzannin Allah, ba don komai ba sai don mu yi koyi da su a cikin ɗabi'unsu, aƙidunsu, halayensu. Babu wata kissa, babu wani labari da za ka ji wanda ya kai wanda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Inna hadha lahu alqasasul haqq. Allah ya ce lallai wannan yana ga cikin kissoshi na gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin tarihin annabawa akwai abin lura ga ma'abota hankula. Tarihin annabawan Allah da manzanni suna zuwa mana ne ba don komai ba sai don mu yi koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Allah ya ce waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, kai koyi da shiryarsu. A yau ma kaman kullum muna tare da abokin shirin namu, Malam Yusuf Manzo. Malam Yusuf Manzo ɗalibi ne a Jami'ar Musulunci take Madina. Ya yi digirin shi na farko a Kulletul Qur'anil Karim, ya yi digirin shi na biyu a ainihin kismin tarbiyya, yanzu haka yana digirin shi na uku a wannan kismi mai albarka. A madadin ni kaina da ku masu kallon da sauran mu, zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da bakon shirin. Algawata malam, barka da zuwa.
Barka da masha.
Masu kallon da sauran mu, idan ba ku manta ba, muna cikin tarihin annabin Allah, dan annabin Allah, baban annabin Allah, kuma kakan annabin Allah. Wannan annabi shine Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Mahaifin shi Annabi Ibrahim, ɗansa Annabi Yaqub, jikansa Annabi Ismail, wato jikansa Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. A shirin da ya gabata malam ya koro bayanai masu matuƙar muhimmanci, a inda malam ya yi mana bayani ƙarƙashin tambayar da muka yi mishi. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin. Allah ya ce mun ma Annabi Ibrahim bushara da ɗa mai suna Ishaq wanda yake annabin Allah ne kuma salihin bawa. Sai ne mu tambayi malam wasu hanyoyi zan bi in zan mutumin kirki. To Allah gafata malam, tambayar da ne maka, hanyar da mutum zai bi ya zan mutumin kirki, ka ambato abubuwa kusan guda biyar ko guda shida idan ban manta ba. Ka ce yana daga cikin hanyoyin da mutum zai bi idan ya zama mutumin kirki, mutum ya zama mai kiyamun layl, sallar dare, ko kuma wata ibada wadda za ta zama sirri ce tsakanin shi da ubangijinsa. Ka ambaci hanyoyin da ke sa mutum ya zama mutumin kirki, akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mutum ya zama yana umarni da kyakkyawan aiki, yana hana mummunan aiki. Sa'annan malam ka ambaci al-musara'atu fil khairat, mutum ya zama yana gaggawa wajen aikin alkhairi. Malam ka ambaci sadaka, ka ambaci sauƙaƙa ma mutane, malam ka ambaci ayyukan alkhairi, al'amalu salih yana sa mutum ya zama mutumin kirki. To bayan waɗannan abubuwa guda shida malam, shin akwai wani abu da ya rage?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين.
Saut.
Bayan haka, wato dangane da bayanai da muka yi a baya na wa'annan hanyoyi da mutum idan ya bi su zai sa ya zama mutum nagari.
Na'am. Na'am.
Ya su ne yadda bincikenmu ya nuna kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Sai dai a cikin hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallama akwai wasu sifofi, daga ciki shine wato kyautata ma iyaye.
Na'am.
Ya zama mutum mai yin biyayya ne ga iyaye.
Na'am.
Hadisin da ya inganta daga Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath.
Na'am.
Dan adam ya rasu, wato Ayyukan da suke yi zai tsaya.
Allahu akbar.
Illa abubuwa guda uku.
Na'am.
Daga ciki shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aw waladin salihin yad'u lahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko ya zamo ya bar ɗa nagari wanda zai riƙa masa addu'a, ya riƙa tuna shi bayan ya bar duniya.
Na'am.
To ɗa kuwa ba zai taɓa yiwuwa, Sheikh Shu'aibu, ya zama nagari ba illa sai ya samu tarbiyya nagari.
Gaskiya ne.
Saboda haka babban abin da ya kamata a lura shine a mai da hankali wurin tarbiyyantar da yara akan halaye nagari, akan wato aƙida na musulunci wacce take wato sahiha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka duba yanayin manhajin annabawa da bayan Allah gaba ɗaya, za mu ga abin da suka yi a kai kenan.
Na'am.
Kaɗan ɗin misali, mu koma kan wato Sayyidina Luqman.
Na'am.
Da wasu an yi saɓani cewa shi annabi ne ko ba annabi ba.
Haka yake.
Amma wato idan ka duba a cikin Suratu Luqman, bayanai da ya zo dangane da wato hirs na Sayyidina, kwaɗaitarwa na Sayyidina Luqman, za ka ga a ciki abin da yake gaba-gaba shine tarbiyyantar da ɗansa akan aƙida na gari da kuma halaye na gari.
Na'am. Wato kwaɗaitarwa. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai.
To duk lokacin da aka ce tun daga ya abin nan me yake cewa, wa qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah.
Allahu akbar.
Aka ɓangaren aƙida kenan. Kuma ya bayyana masa hatsarin wato shirka ɗin, bai bar shi haka ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Hakanan yaro in zaka hana shi abu, ba kawai zaka ce wane kar ka yi abu kaza ba ko kuma wane ka yi abu kaza ba. In zai yiwu, lokacin da ka ce wane kar ka yi abu kaza, ka masa bayanin illan yin wannan abu. Yana daga cikin wurin tarbiyya da yawa zaka ga wato yaro ka hana shi abu amma ya rasa hikimar hana shi ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan kuskure ne a tarbiyya. Shi yasa ya ce inna shirka la zulmun azim.
Allahu akbar.
Ba don komai yasa na hana ka yin shirka ba fa ya ɗana, saboda zalunci ne mai girma.
Na'am. Gaskiya ne.
To kaga wannan sifanta shirka da cewa zalunci ne mai girma kaɗai ya isa ya sa ya riƙa ganin munin shirka.
Ya nuna munin abin. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To idan ka ci gaba a ciki zaka gani ya bunayya aqimis sala wa amur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Wani ne magana akan alaƙarsa da Ubangiji, alaƙarsa da mutane.
Ƙwarai gaske.
Inna zalika la min azmi al umur.
Na'am.
Inna zalika min azmi wala tusair khaddaka lin nas.
Allahu akbar.
Ka daina girman kai. Wala tamshi fil ardi maraha, ma'ana kana daga kai kana tafiya a bayan ƙasa a cikin yawwa.
Kana jin kai kafi kowa.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kaga shi ma abin da ya sa kenan ya hana shi, ba dan kuma ba ne saboda zaka rasa soyayyan Ubangiji subhanahu wataala.
Allahu akbar. Wato in ana so a nuna mutum ya bar mummuna abu, sai a nuna mai abin da mummunan abin yake jawowa.
Ƙwarai.
Hakan ana kwaɗaitar da shi akan aikin alkhairi, sai a nuna mai abin da wannan aikin alkhairin yake jawowa.
Haka ne, Sheikh Shu'aib. Shi yasa yaron da ka tarbiyyantar da shi akan irin wannan tarbiyya ya tashi akai, dole zai zama nagari.
Haka ne. Gaskiya ne.
Shi yasa awwaladin salihin yad'u lahu ɗin nan ba wai gara basa ba ne kawai daga ka haifi yaro baka tsaya ka masa tarbiyya mai kyau ba, ka nuna masa hanyoyin da zai bi ya zama nagari ba da sauransu.
Kawai ka sake shi.
Shi yasa awwaladin salihin yad'u lahu.
Ƙwarar gaske.
Daga magabata akwai wani bawan Allah ya tambayi wani yake cewa ya za a yi na san ni salihi ne?
Gaskiya. Na'am.
Ma'ana in ina so na zamo salihi, ya za a yi na san cewa ni mutum nagari ne?
Na'am.
Sai ya ce in ka kasance kana kyautata ma iyayenka to ka zamo salihi.
Na'am.
In ko baka kyautata musu to kai ba salihi ba ne.
Allahu.
Eh to
Na'am, wato alama ce ta mutum mutumin kirki ne.
ƙwarai kuwa. Shi yasa a nan hadisin ya ce aw waladin salihin yad'u lahu.
Na'am.
Kenan walad ba wanda yake ba salihi ba zai musu addu'a?
Ba zai yi ba.
Ba zai ma tuna su ba, saboda ba kuma bai samu tarbiyya mai kyau ba, bai san muhimmancin iyaye ba, bai san ladan da yake tattare wurin yi ma iyaye biyayya ba da musu addu'a, da kuma abin da zai biyo baya wata rana shi ma zai iya rasuwa ya bar duniya kuma ya bar 'ya'ya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk abin da ka yi ɗin shi wato shi ma za a maka.
Wato malam, wannan bayanin da kai ya ɗaga min hankali, domin wata nukuta ce ka faɗa mai matuƙar muhimmanci cikin 'yan kalmomi marasu yawa. Bi ma'ana, daga cikin alamar da mutum zai gane shi na gari ne, wato alaƙa shi da iyayensa.
Ƙwarai.
Kaga sau da yawa kakan ga waɗansu mutane, za ka gan su tsakaninsu da abokansu lafiya lau, tsakaninsu da mutane lafiya lau, amma kuma tsakanin shi da iyayen shi abin ba kyau.
Wato yanzu duk kyautata ma al'umma da yake yi da matar shi da abokan shi da ofis kusan bai da amfani kenan idan ya zama iyayen shi ba su ji daɗin shi ba.
Baka ji Qur'ani ya faɗa akan kissar Sayyidina abin nan ba, a Isa alaihi salam ba?
Na'am.
Cewa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Na'am. Allahu akbar.
Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Na'am.
Wannan alama ne cewa mutumin da yake ba bar ba ne, wanda baya kyautata ma iyayensa, to zai zama mai tsaurin kai, shaqiyyan, mara rabo a tun a nan duniya ma.
Iyayen shi. Gaskiya ne.
Saboda haka kyautata musu yana daga cikin kasancewa ka zama mutum da tausa kuma ka zama mai rabo a nan rayuwarka da kuma ranar gobe alkiyama.
Allahu akbar. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To malam, wannan kyautata ma iyayen tun da ka ɗauko cikin hanyoyin da ke sa mutum ya zama mutumin kirki, ya taƙaitu zamantakewar shi da su lokacin da yake da rayuwa ko har bayan mutuwansu?
Wa hadisin ya ce aw waladin salihin yad'u lahu.
Na'am.
Wato zahirin hadisin idan muka duba kawai yi musu addu'a ya itlaqi, ya bai ce ko da bayan rasuwansu ba.
Na'am.
Duk da yawa daga cikin fassarori da ake yi ana fassara shi ne cewa aw waladin salih, ko da ke iza mata Ibnu Adam ya ce idan ya rasu, wannan karina ce cewa bayan sun mutu ne.
Yawwa. Cewa bayan sun mutu.
To idan muka bari a yadda zahirin hadisin yake na manzo sallallahu alaihi wasallama aw waladin salihin yad'u lahu, wannan zai nuna maka cewa wato dangantaka tsakanin ɗa da kuma iyaye ba wai iya cikin rayuwa ba ne kaɗai.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ko da mutum bayan ya rasu zai riƙa masa addu'a, iyayen zai riƙa yi wa iyayen nasa addu'a. In wani abu ne na sadaka zai iya yi da sunansu da niyyar wannan lada na sadaka ya isan musu.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ko aikin haji misali, mutum zai iya zuwa ya yi ma iyayensa in har ba su yi ba suka rasu.
Gaskiya ne. Na'am. Suka rasu.
Idan ba su yi ba misali suka rasu, zai iya sauka ko zai iya ko bayarwa ya yi a masa ko kuma shi da kansa ya zo ya yi musu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma zai iya yin waƙafi, misali ya gina wani masallaci ko kuma ya gina rijiyoyi ko kuma ya gina wani markaz na Alƙur'ani, ma'ana mu'assasa na wanda za a, ko kuma ya siyo ƙur'anai ya rabar da niyyar cewa ladan ya je ga ruhin iyayensa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Ya dinga karantawa. Allahu akbar.
Wannan duka yana daga cikin wato nau'i na birrul walidain.
Allahu akbar.
Kuma dukkanin abin da mutum ya yi Allah subhanahu wa ta'ala zai sakanya masa tun a rayuwarsa na duniyan nan zai gani kafin ma ranar gobe alkiyama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa aljannatu tahta aqdamil ummahat.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Aljannan ma tana ƙarƙashin digadigan su ne, sai sun ɗaga tukunnan mutum zai shiga, zai iya samu ya shiga.
Na'am. Mutum zai iya samu ya shiga.
Saboda haka amin, shi yasa daga ciki wato su ne abin nan ƙofa na shiga aljanna, tahta aqdamil ummahat ya ce.
To Allah sa su ɗaga mana. Na'am. Allahu akbar. To malam, waɗannan iyayen da kake magana, ko da ya kasance la ƙaddar Allah ba a fata, ko da iyayen sun zama mutanen banza, so musu da yawa aka ga wani yaro salihi ne amma mahaifin shi ko ya zama ba musulmai ba ne asalatan, ko ya zama kun musulmai ne amma ba su damu da sallah ba, kila suna shaye-shaye, kila ba su damu da tarbiyya ba. Shin su iyaye suna da wannan haƙƙi na biyayya da kyautatawa ko sai in sharaɗi iyayen sun zama na kirki?
Asali abin da ya danganci yi ma iyaye biyayya bai da alaƙa da addini, a babu
Da addininsu. Na'am.
ɓangaren biya, saboda ai za ka musu biyayya ne saboda girman hakkinsu a kanka na haifuwa.
Na haihuwa. To bai da alaka da wai su na kirki ne ko ba na kirki ba ne.
A'a, babu, sai hali guda ɗaya.
Na'am.
Idan abin da suka sa ka ka aiwatar in ya saba ma shari'a.
Ha, ni abin nake nufi tunda wai abin da ya shafi ciyar da su, shayar da su, yi musu sutura in ba su da lafiya, a kai su asibiti ko magana mai daɗi.
Duka wannan, na'am, na'am, duka, na'am, duka wannan, duka Allah yana cewa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.
Allahu akbar.
Wannan akan kafirai ma kenan. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.
Allahu akbar.
Ma'ana ka zauna tare da iyayenka a nan rayuwa wato ma'arufan ta hanya da shari'a ya shimfiɗa wurin kyautata musu.
Allahu
Abin nan inda yake cewa abin nan mai su waqfid lahuma janaha zulli min ar-rahma yana daga cikin ma'ruf, kamar yadda ka ambata in ma buƙata suke na asibiti ko kuma na wani haka abubuwa wanda buƙata na ɗan adam dole za ka kasance tare da su, ya zamo kana biya musu wa'innan buƙata bi ghaddin nazar cewa addinin su kaza ne ko wani abu da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne. Allahu akbar. Ko ɗabi'unsu.
Wannan dole ne, wajibi ne. Sai dai kuma wani lokacin akan samu akasi, sai ka ga mutum iya abin nan ka rasa, Allahu a'lamu, sai dai ka rasa Wato sababi. Sai ka ga mutum ya je ya jefa kansa cikin wato wani irin yanayi.
Na'am. Na'am.
Akwai wani labari da na taɓa karanta bai jima ba, yana ga wani bawan Allah yana da mahaifiya ta tsufa.
Na'am. Na'am.
To shikenan, sai da ya aure, kasan mata ɗin kowa da irin yanayin halayensu da sauransu.
Na'am.
Sai matar ta ce ba na buƙatar in zauna da mahaifiyarka a gida ɗaya.
Mm-mm. Matarsa.
Eh, matarsa.
To.
Shikenan sai ya ɗauki mahaifiyar sai ya kai ta wani gida. Ana gidan da ake kiransu Durul Ajais, ma'ana gida ne wanda yake na gajiyayyu.
Na'am.
Ana samu dai a ƙasashe da dama da suka ci gaba.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Saboda ba mutum ya girma ya yi shekaru, dole a ce gwamnati.
Da haka shi yanzu bai da buƙatar ya zauna da mahaifiyar shi.
Ƙwarai kuwa. Eh, sai ya ɗauke ta ya kai ta wannan wurin. Sai mahaifiyar sai ta rubuta wasiƙa
Na'am.
ta barwa ma'aikatan wannan gidan cewa kar ku ba da wannan wasiƙa ma ɗana sai bayan rasuwana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Abinda wasiƙar yake kunshe, Sheikh Shu'aib, shine yake cewa ya ɗana, na san ga irin laifuffuka da kaman, amma na so da a ce in zauna tare da kai a gida ɗaya, ko da kuwa ni ne zan riƙa muku wanke-wanke da shara.
Akramakallah. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Ma'ana ita burinta ta riƙa ganin giftawan ɗan kawai, duk ma halin da ake ciki da ƙuntatawa da ake mata da waye da sauransu, ba duk wannan ba shine ba.
Ta ɗan. La hawla wala La hawla wala
A ƙarshe bayan da ya karanta wannan wasiƙar ya shiga cikin damuwa, ya ga rayuwar bayan ta rasu kenan.
Subhanallah.
Rayuwar duniya ma gaba ɗaya ta zama masa wato abu mai ɗaci. Matar ma duk ta fusta a kansa, shi rayuwar gaba ɗaya ya zama rasa yadda za a yi, hanyar da zai yi kafaran wannan laifi da ya yi.
Ta fita a ran shi. Wannan na'am.
Saboda haka akan sami irin wa'annan halaye, amma gaskiya ba su da yawa.
Gaskiya ne.
Halin da mutum zai ƙuntata ma mahaifiyarsa ko dabba ne, a matsayinka na ɗan adam, ko da ba musulmi ba ne, ka riga ka san kyautatawa yana daga cikin abubuwan da zai taimaka wurin kyautata zamantakewa a rayuwa.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rabb.
To malam, ka ambaci abubuwa da yawa, hanyoyin da mutum zai zama mutumin kirki, domin mun fito da wannan ne saboda bisharar da Allah ya ma Annabi Ibrahim da ɗan shi Ishaq cewa nabiyyan min salihin. To ka faɗa hanyoyin da mutum idan ya bi zai zama salihin bawa, mutumin kirki. To tambayar mu ta gaba shine, Allah gafarta malam, wata samara, wace fa'ida mutum yake samu idan ya zama mutumin kirki?
Fa'idodin suna da yawa, Sheikh Shu'aib.
Na'am, akramakallah.
Abu na farko shine sa'ada na zuciya.
Allahu akbar.
Mutum zai zamo ko da baka da ko kabo a rayuwa, za ka samu wato jin daɗi wanda baya kamantuwa a cikin ranka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma wannan ba kowa ba ne zai sani sai wanda ya ɗanɗana.
Wannan haka yake.
Duk inda salihi yake ba za ka same shi cikin ƙuncin rayuwa ba.
Allahu akbar. Ko da kun bai da kuɗi.
Ba zai yiwu ba.
Allahu akbar.
Allah yana cewa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Na'am. Allahu akbar.
To wanda ya kyakkyawan aiki min dhakarin aw untha, namiji ne ko mace ne, in har ya kasance mumini, Allah ya ce za mu ba shi rayuwa mai daɗi a nan cikin rayuwar, ma'ana a nan rayuwar da muke ciki.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Jin daɗi da walwala na zuciya ya fi na fili.
A ƙwarar gaske.
Ba me amfanin ka tara kuɗi da motoci da waye, ka kasa bacci, ka koma gida kana wasu lissafe lissafe.
Sosai malam. Sai ga wani ma bai iya bacci sai ya sha ƙwaya, ko wani sai an mai allura.
To kaga wannan duka wato alama ce cewa su ba salihai ba ne.
Gaskiya ne.
Salihin mutum ba za ka same shi cikin wannan ƙunci ba.
Allahu akbar.
Shi yasa wannan kamar sakayya ne Allah yake cewa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan.
Allahu akbar.
Ana rayuwan zai zama cikin ƙunci duk mutumin da ya kaura ya bijirce ma wato koyarwar Alƙur'ani mai girma.
Allahu akbar. Kaga kuma malam, da kake maganan cewa mutum zai sami kyakkyawar rayuwa, mukan gan su a gurin malamai, musamman malaman zaure.
Gaskiya.
Za ka gan su bayan Allah miskinai, wani bai da abin da zai ci, bai da sutura, amma kuma rayuwar shi cikin kwanciya hankali, cikin natsuwa, bai da dama.
Sosai, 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 sosai.
Wannan kuma ga kuɗin, ga mata, ga yara, ga motoci, ga gidaje.
Amman kuma ba kwanciyar hankali.
Subhanallah.
Abu na biyu, Sheikh Shu'aib, shine wato Gafara, samun gafara daga wurin mahalicci
Allahu akbar. Wannan ai shine ma babba.
Shine babba.
Ba shi ba ne na biyu, na farko kenan.
Ƙwarai, Shine shi, yawwa, to shine na farko.
Kwaran gaske.
Gafara. Kaga kowa, duk wani musulmi burinsa wato a ce Allah ya gafarta masa.
Allah gafarta Gaskiya ne, kwaran gaske.
To Allah yana cewa in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura.
Allahu akbar.
In takunu salihina, in kuka ka zamo salihai, bayin Allah salihai, tare da cewa ba za ku zamo salihai ba sai da wayannan sharuɗan da aka ambata na baya.
Allahu akbar. Kwarai ƙwarai. Kusan guda bakwai.
Yawa, to in kuka zamo, kuka sifantu da irin wayannan sifofi, in ji Allah, fa innahu, shi Allah, kana, ya kasance, lil awwabina ghafura.
Allahu akbar.
Me yasa bai ce lis salihina ba? Ai da yanayin siyaƙin abin da ya kamata, tunda akan salihai ake magana.
An ce In takunu salihina
Fa innahu kana lis salihina ghafura.
Bai, amma sai aka ce fa innahu kana lil awwabina To akwai wani sirri kenan.
Lil awwabina ghafura. Asali al awwab siga ce ta mubalaga, daga aba yake.
Na'am. Na'am.
Aba ma'anansa raja'a, ya koma.
Na'am.
Awwab kuma mai yawan komawa.
Allahu akbar.
To su salihai din akwai wanda suka isa kamala a ɓangaren salaha.
Na'am. Allahu akbar.
Akwai wanda kuma suke da naƙasu. Ya ga kuma salihi ne, amma kuma aka same shi da wasu abubuwa wanda yake Wanda wasu abubuwa ƙanana haka.
Na wanda bai kamata ba.
To ayar da ta tashi sai ta ce fa innahu kana lil awwabina, tana magana ne akan salihai amma ba kamilai cikinsu ba.
Na'am.
Al'awwabina ma'ana wanda suke laifi kuma suke yawan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna neman yafiya akan laifuka da suke.
Wato wanda yake nuna wai dan an ce wannan sali ne bai nuna baya laifi.
Ba haka ba ne.
Sai an sami shi da kuskure.
Dan adam ne.
Gaskiya ne ƙwarai.
Shine Allah yake cewa in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura.
Allahu akbar.
Sannan kuma yana daga cikin samarat ko kuma fa'idodi da mutum zai samu ko kuma abin nan athar da mutum zai samu bayan ya zama salihi shine wato Allah zai jibinci al'amuransa gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Zai zama ko kuma waliyi ma, kamar yadda ake cewa waliyi. Allah yana cewa inna waliyyi Allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin.
Allahu akbar.
Alwali a nan nasir ne ma'ana. Inna waliyyi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai taimako na, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allazi nazzala alkitab, wanda ya saukar da alqur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Wa huwa yatawalla as-salihin, ba ni kaɗai ba, in ji manzo, hatta salihai bayi Allah shi yake jibintan al'amuransu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka duk mutumin da yake so Allah ya jibinci al'amuransa ya zama salihai.
Allahu ya'rifuka fi shidda.
Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda.
Allahu akbar.
Anan ka zama salihi ba arraha wa shidda duk a wajen ka ɗaya ne fa.
Na'am. Me ar-raha wa shidda?
Arraha hali na sauƙi, sauƙin rayuwa.
Na'am.
Shidda kuma hali na kunci. To kai in mutum ya zama salihi ba wani bambanci.
Da lokacin tsanani da lokacin sauƙi.
A'a, babu. Kullum zaka same shi a cikin qiyamul lailin nan, amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar, al musara'a fil khairat, amalu salih, birrul walidain. Baya bukatan wai sai na samu sarari tukuna.
Allahu akbar.
Fattaqullaha mastata'tum.
Allahu
Gwargwado abin da kake ciki shine zaka yi amfani da shi.
Za ka yi da'a ma Allah.
Yawwa, to shine Allah yake cewa wa huwa yatawalla salihin.
Allahu akbar.
Allah shi yake jibintan al'amura na salihai.
Allahu akbar.
In duk mutumin da yake so Allah ya jibinci al'amuransa, in ya shiga kunci, Allah ya tuna da shi ya fitar da shi daga halin kuncin da yake ciki, to ya zama salihi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ana shine kawai mafita. Wa huwa yatawalla salihin.
Allah ya sa mu
Sannan amin ya rabbal alamin. Sannan abu na gaba, Sheikh Shu'aib, yana daga cikin fa'idodi da mutum zai girba in ya zama salihi shine kiyayewa da zai samu, kiyayewar musamman da zai samu daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. To kulawa.
Da kulawa, banda ma kulawa, ma'ana Allah zai kare shi daga duk wani bala'i ko halaka.
Allahu akbar.
Allah yana cewa a cikin Qur'ani wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun.
Allahu akbar.
Wa kana rabbuka liyuhlikal qura.
Allahu akbar.
Allah ubangijinka bai kasance, Allah bai kasance wato mai halakar da wani gari ko wasu jama'a bi zulmin, da zalunci, lala, wa ahluha muslihun.
Allahu akbar.
Alhali mutanen sun kasance salihai ne.
Allahu akbar.
Alhali sun kasance salihai ne, ba zai yi ba. Allah ya ce ba zai hallaka su ba.
Allahu akbar.
Duk da mu muna magana ne akan salihai, wani zai iya cewa a'a, Wannan muslihun aka ce.
Gaskiya akwai bambanci tsakanin almuslihuna da as-salihuna.
Yawwa, saboda ai a wato salihi daga saluha ne, muslih daga aslaha ne. Wannan ruba'i ne, wannan sulasi ne.
Haka yake.
Yawwa, idan aka ce salih, wannan lazim ne, ma'ana Shi karan kansa ne ya zama salih.
shi karan kanshi.
Muslihi kuma muta'addi ne. Saboda haka a nan ka ce muslihun, masu gyara. To abin amsa a nan shine, Sheikh Shaib.
Na'am, akarmakallah.
Asali duk inda ka samu salihi, to kai tsaye shi muslihi ne. Kwarai kuwa.
Wato inda mutum ya zama mutumin kirki ne.
A sosai.
To wannan bayani malai yana da kyau, kuma muna da buƙatar a ƙara faɗaɗa shi. Amma gabanin ka faɗaɗa, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci. Da fatan masu kallon mu da sauran mu ana tare da mu kuma ana bibiyan wannan shiri na mai albarka mai take Daga Hasken Annabta. Ina fatan a kasance tare da mu, za mu ɗan numfasa mu dawo.